Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. So ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. So bidiyon mu na yau, in Allah ya yarda, zan nuna mana yadda za mu yi P2P KYC na Sidra. So wanda ya yi KYC na farko shine zai iya yin na biyu. Idan baka yi na farko ba, dole sai ka fara yin KYC na farko. So ga wanda ba su yi KYC na farko ba, za su samu WhatsApp number na. Sai akwai group na zan posta a ƙasan bidiyon nan, sai su shiga su min magana ta WhatsApp. So ko kuma za su join Telegram channel namu kamar yadda yake gashi nan. So nan ma za ku samu contact na ta nan, sai ku mun magana. So ga wanda suka yi na farko su ne za su yi na biyu nan. Ga nan link ɗin nan na posta shi a cikin Telegram. So da zaran ka danna link naka kamar haka, ya buɗe maka direct zai. So da zaran ya kawo ka cikin Sidra naka kamar haka, abin da za ka yi shine za ka yi login. Idan baka yi login ba, zai kawo ka gashi nan, za ka ga kycport.com ɗin nan. Idan baka yi login ba, za ka yi login nashi. Sidra detail naka za ka saka da password da username naka or da email naka da password naka, ka yi login. To da zaran ya kawo ka cikin page ɗin nan, za ka zo ka danna kan wannan three line ɗin nan, sai ka zo ka danna kan document, gashi nan KYC document ɗin nan, sai ka danna shi. So daga zaran ya buɗe maka, za ka ga zai kawo kan maka nan bayanan nan ne. So wanda bai yi KYC na farko shi ba zai nuna masa haka ba, zai nuna masa yi KYC na farko ne. Sannan kuma ba za a baka dama ka yi KYC na biyu ba, dole sai nan wurin ya nuna confirm a KYC document naka. Sai ya nuna KYC status naka an yi confirming naka daga yin KYC na farko. So na yi bayani akan KYC na farko, har na yi tura screenshot a cikin bidiyo. Wannan bayanan yana nan a cikin Telegram namu. So sai ku join Telegram namu, za ku samu wannan bayanai. So daga zaran ya kawo ka nan, gashi nan sun ce maka sai ka zo, gashi nan an ce KYC status need face tracking, gashi nan need face tracking ɗin nan, kawai sai ka danna go a nan wurin kamar haka. Zai ce KYC support suna so ka ba su su yi amfani da kyamaran ka, sai ka zo ka danna akan allow ɗin nan. Da zaran ka danna allow, zai nuna maka gashi nan ya nuna mana, wato ba a ba su permission su yi ba. Yanzu za mu je mu ba su permission su yi wannan aiki ɗin. So da zaran za ka fito ne gaba. So daga nan kawai abin da za ka yi, kawai ka shigo cikin setting ɗin wayanka. Ga wa'inda bai wuce musu ba nake bayani, wanda ya wuce musu su lafiya lau za su iya ci gaba. So sai ka shigo cikin setting ɗin wayanka, daga matsalar daga setting ɗin wayanka ne, sai ka jawo haka, ka biyo ƙasa, ka zo ka samu app management. App management inda dai application suke ya danganta ga yanayin wata waya ne. Sai ka zo ka shiga app management. A namu za mu shiga app management. Daga nan za mu zo mu danna, ga nan da aka saka permission manager ɗin nan, za mu zo mu danna permission manager. So da zaran ya kawo mu wurin permission manager ɗin nan, za mu danna ga inda aka sa wannan search bar ɗin nan, zan danna wurin search bar, sai in zo in danna Chrome. Zan zo in danna Chrome. So gashi nan ya fito, za ka danna Chrome. Daga zaran ya fito, za ka zo ka zaɓi kan Chrome. Ga nan inda aka saka permissions ɗin nan, permissions, sai ka danna kansa. So abin da ya sa ba su ba mu dama muka wannan ba, kun ga kyamarar mu na an rubuta deny, ita ba a ba ta dama ta yi amfani a Chrome ba. So sai ka zo ka danna, ka yi allowing ɗin kyamara ɗinka domin a yi amfani da ita a cikin Chrome naka. To yanzu na buɗe kyamara na, za a yana da dama da za a yi allowing nata na yi wannan abu. So daga nan zan koma cikin Chrome na. Yanzu na dawo wurin zan ci gaba da KYC na. Zan zo zan danna try again. So yanzu zan sake dannawa. So da zaran ya nuna, kawai sai ka danna allow. So kun ga ina buɗewa, gashi nan ya nuna yanzu za a yi KYC. So ya buɗu kenan. So in za ka tsaya da kyau ka ɗauki kanka, duk abin da suka gaya maka ka yi za ka yi. So gashi nan sun nuna mana abu guda biyu, an ce mana natural emotion da kuma happy emotion. So natural emotion dai shine za ka ɗan ɓata rai haka. Happy emotion kuma za ka ɗan yi kamar farin ciki ko murmushi haka, sai ka taɓa screen. To duk wanda aka nuna maka shi za ka yi, sai ka taɓa screen.
So wannan shine yadda ake KYC. Daga zarar nan in ka zo ka danna nan wurin, da zaran ya wuce maka, za ka zo ka danna nan wurin. In ka danna wurin, za ka ga an sa maka "Your KYC is under review by our team, please wait for the processing to be complete." So kawai daga nan kai ka gama. Daga zaran ya gama, kawai za ka ga nan yayi good, ya zo ya cike, duka sun zama koraye, duk sun zama kore. So wannan shine yadda ake KYC na biyu step by step. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Duk wani wanda yake da wani abun da bai gane ba, zai iya ya tambaye mu. Ga WhatsApp group namu nan, zai samo ni a can, ko kuma Telegram group nan, zai samo ni a nan, sai ya mun magana.